العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na uku a karatun littafin Kitabu Saumi wal I'tikaf na al-Imam al-Hafiz Ibn Abi Asim rahmatullahi alaihi. A yau muna daren nawa? Daren 26 ga watan 8, watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da nawa ne? 25 ko da huɗu? 24 ga watan 'yan albashi. 24 ga watan biyu suka ce miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, a wannan darasi na uku za mu tashi babul fajri alladhi yahrumu bihi at-ta'amu wash-sharab, babin da za a yi bayani game da alfijiri wanda da shi ne cin abinci ko kuma abin sha yake haramta. Kun sa a musulunci alfijiri guda biyu ne. Akwai alfijiri wanda suke ce ma alfajiri wanda suke ce ma as-sadiq, akwai wanda suke ce ma al-kadhib, na gaske da na ƙarya. To shi wanda ba na gasken ba bai hana mutum ya ci, bai hana mutum ya sha in yana da niyyar ɗaukar azumi. Bai hana mutum ya ci ko ya sha ko ya duk wani abin da ya halatta mutum ya yi. Amma na gasken wanda shine na biyu ɗin, in ya bayyana, to wanda yake so ya yi azumi bai halatta ya ci ko ya sha ko ya kusanci iyali. قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا سوادة بن حنظلة عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعنكم أذان بلال من السحور. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: kada kiran sallah na Bilal ya hana ku daga yin sahur. Kalmar as-sahur da as-suhur kamar alwudu da alwudu ne. As-sahur shi da abin da ake ci din ai sahur din da shi. As-suhur din kuma aikin yin suhur din. An fahimta? Kamar ka ce as-sa'ud, as-su'ud, as-sahur, as-suhur, al-wajur, al-wujur, al-wudu, al-wudu, haka suke a larabci. Haka kalmar azan, kiran sallah, sabanin azan kunnuwa kenan ko? Wani lokaci zaka ji waɗansu suna kuskure wajen gayin kalmar al'azan, sai mutum ya ce al'azan. Kada kiran sallar Bilal ya hana ku ainihin yin suhur. Wala subhul mustatilu, haka asuba wadda take mai tsawo, wato alfijirin na wanda in yayi to za ka gan shi yayi tsawo kamar bindin kyarkeci. Wannan ma kada ya hana ku cin abinci ko kuma ya hana ku shan abin sha. Walakin subhul mustatiru fil ufuq, sai dai asuba wadda ke hana ku ci ko sha shine as-subhu, alfijiri wanda yake al-mustatiru, wanda ya warwatsu, fil ufuq, a ɓangare na gabas kenan, a ɓangare na inda alfijiri ke kullowa. Al-mustatir shine al-muntashir, yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wannan hadisi din yana tabbatar da cewa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam sahabbai masu kiran sallah guda biyu ne, kamar yadda ya zo a sauran riwayoyi a lokacin asuba, da Abdullahi ibn Ummi Maktum da ainihin Bilal ibn Rabaha radiyallahu anhum.
Sun kasance suna kiran sallah. Shi Bilal shi ke kiran sallah na farko. Da haka kiran sallar shi na farko bai hana mutum ka ci, bai hana ka kasha. Shi kuma Ibnu Ummi Maktum shi ke kiran sallah na biyu. Da zaran ya kiran sallah na biyu, to an san cewa mai da ci da sha ya haramta ga mutane, ga duk wanda yake so ya yi azumi. Sannan kuma kiran sallah na biyu ɗin nan ya kamata ne da lokaci ya shigo a yi shi. Yana daga cikin matsalolin da a ƙasashenmu ana tabka kuskure babba a ciki, musamman kuskuren ya yi bayyana a lokacin azumin Ramadan. Za ka ga asubar dai guda ɗaya ce, alfijirin guda ɗaya ne, amma sai ka ji wani guri an yi kiran sallah, bayan wannan da minti 15 sai wani wuri kuma ya kiran sallah. Babu kiyaye lokaci. Akwai wanda lokacin ya shigo amma bai yi kira ba. Na haka sai zamanto mutane kuma da yawa suna ta ci da sha, sai su ce ai ba a kiran sallah ba ta kwana, alhali kuma alfijirin ya bullo, suna ci suna sha. Wani kuma bayan alfijirin ya keto ya yi kiran sallah, wani can bayan minti 5 ko 10 kai shi ba ya yi, wani ma can waɗansu wurare ma ana kiran sallah, waɗansu wuri ana sallah. Wannan hayaniya ce. Ya kamata ne duk masallaci ya zamanto akwai tsari, da liman ɗin da ladan ɗin ya zamanto suna kula da lokaci. Ba a kiran sallah sai lokaci ya shigo, kuma da lokaci ya shigo a kiran sallah. Shi yasa a irin waɗannan garuruwa namu ko irin waɗannan ƙasashe namu wanda mutane ba su cika baiwa wannan muhimmanci ba, in dai ba irin manyan birane ba, aiki da kiran sallar ladananmu yakan aika ka wani lokaci cikin kuskure, musamman wanda an san bai san lokacin ba ko wanda ba a da tabbas ɗin ya san lokaci. Don haka da yake Allah ya ka sauƙi, akwai horar da ake hidda lokutayya wanda ake huddowa da ke gaya maka kowace rana ƙarhe kaza alfijiri na hitowa, ƙarhe kaza rana na faɗuwa, ƙarhe kaza la'asar na shigowa, lokutayyan sallah gaba ɗaya. Ka samu wannan kai aiki da shi ya kai aiki da waɗannan ruɗaɗɗun ladanan da ke gare ka ba su san lokaci ba. Gaskiya ya yi maka. An fahimta? Ina ganin ya kai azumi biyu haka watakila, ko azumin bara ne da na bai wa ladan waɗannan lokutayya. Akwai wanda ba su ji daɗin shi ba kan wannan, saboda sai su ce yana haramta musu cin abinci. Shi kuma ba shi ne ke haramta ba, alfijiri ne ke bullowa. Sai mu zai ce a to ai duk gari waɗansu wurare ma sai bayan an yi kira da minti 20 ko 15 ake kira. Ba shi ba ne ka'ida. Musulunci tsari ne, akwai wanda dokoki ne Allah ya tsara su. In alfijiri na biyu ya bullo aka ce ai kiran sallah, ya bullo an yi kiran sallah, mutanen garin ku ba su yi ba, wa yake da kuskura? Su ne da kuskure. Da haka yana daga cikin abubuwan da in baka yi anniya ba sai ya zamanto kullum kana karya azumin ka baka sani ba. Har wata ɗabi'a ma na ga mutane na yi, sai mutum ya ce a ai wancan masallaci an kira sallah amma unguwarsu ba a kira ba. Da haka zai ci gaba da ci da sha sai an yi kira unguwarsu. Kaga ba wannan ba ne ma'auni a musulunci. Ko ina aka yi kiran sallah inda lokaci ya shigo to shikenan. Wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye. Wannan isnadi na malam kusan duk rijal din sunayensu a bayyane yake. Hudba ibn Khalid qala ya ce haddathana Abu Hilal. Abu Hilal shine Muhammad ibn Sulaim Ar-Rasibi. Muhammad ibn Sulaim Ar-Rasibi, wanda Al-Mizzi cikin Tahzibul Kamal ya ce asali Ar-Rasibi da ake jingina shi gare shi lam yakun rasibiyan wa innama nazala fihim fanusiba ilayhim. Ana jingina shi ne ga Rasib, asali shi ba barasibe ba ne, wa ma kawai ana jingina su gare shi ne dan ya sauka a cikin su. Kun ga wannan ya daga cikin abin da muka yi bayani a baya cewa malaman hadisi suna kula da nisba da laƙabi da alkuniya da sauransu. To sai hadisi mai bi mu wannan na 19. قال حدثنا أبو الربيع قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عبد الله بن سوادة عن أبيه عن سمرة ابن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. ما لا يساك رويتوا da isnadin shi na biyu daga Abu Rabi' Sulaiman ibn Dawud al-Ataki, wanda aka hisani da Abu Rabi' az-Zahrani, Shi kuma yana cewa Hammadu bin Salama ya ba su labari daga Abdullahi ibn Sawada, Abdullahi dan Sawada daga baban shi Sawada, an Samura, daga Samura ibn Jundub radiyallahu anhu. Ga dukkan isnadan guda biyu suna haɗuwa akan Samura ibn Jundub radiyallahu anhu. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن حسين عن الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه. An karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Adiyu dan Hatim, annahu qal, Abu Adiyu bin Hatim yake cewa lamma nazalat, lokacin da wannan ayar ta sauka da Allah yake cewa ku ci ku sha, wa kulu wa shrabu, idan kuna so ku yi azumi ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr. Ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum, sai ya bayyana a gare ku al-khaytul abyad, horin zare, ku iya tantance shi, min al-khaytul aswad, daga bakin zare, min al-fajri, daga ainihin alfijiri. To kaga wanda ya ce bai da hadisi ba, ko ya zai fassara wannan ayar? Ka ci ka sha sai in ka bambance horin zare daga bakin zare. Me ake nufi da wannan? In ka ce horin zare ana nufin alfijiri, sai mu ce sai ka ayar da ta ce horin zare ana nufin alfijiri, saboda wannan tafsiri ne. Kai kuma baka karɓar na kowa, da haka ba a karɓar naka. Sai dai in Qur'ani kai ma za ka ce alkhaytul abyadu, ya ce alfajru, alkhaytul aswadu a zulumatul layl. In ba aya ka kan wannan, to kai ma ba za ka karɓi naka ba. To amma kun ga wannan hadisi din, sai Adi ibn Hatim yake cewa da wannan ayar ta sauka, ka dubi in larabci ne, ba wanda ya kai sahabbai jin larabci. Shi ne Adi sai ce qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inni aj'alu tahta wisadati iqalaini. Yakan nemi zare biyu ko ka ce yaggwai biyu, sai ya sa ƙarƙashin hilon shi, ƙarƙashin matashin kan shi, saboda shi ne zahirin larabcin. Qur'ani kuma inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, balarabe da ka a larabce alkhaitu shine mai zare, da aka sai da mai igiya biyu ko zare biyu sai ya sa ƙarƙashin matashin kanshi. Yace aswadu wa abyadu fa a'rifu al-laila min an-nahar, da wannan nake gane dare in tantance shi daga yini. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna wisadaka la tawilun, ya ce amma ina ganin hilal nan naka mai tsawo ne ƙwarai. Inna ma huwa sawadul layl, ba ana zancen bakin zare da horin zare irin wannan na zahiri ba, ana magana kan duhun dare, min bayadun nahar, daga hasken yini. Kenan abin da hadisin yake nuhi ga wanda yake so ya azumi zai ci zai sha, abin da ayat take nuhi, wanda yake so ya azumi zai ci zai sha sai ya iya tantance hasken sahiya na alfijiri daga duhun dare. Wannan hadisi din mala ya rawaito shi daga Abubakar ibn Abi Shayba qala ya ce haddathana Abdullah ibn Idris daga Husayn. Husayn shine Husayn ibn Abdurrahman Abu Hudhayl as-Sulami al-Kufi, an Sha'bi, daga Ash-Sha'bi Abu Amr Amiru ibn Sharahil Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala. Bayan wannan mala ya ce haddathana Abu Bakr قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا مجالد عن الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هو ضوء النهار من ظلمة الليل. Wannan hadisi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa abin da ake nuhi da hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, innama huwa, abin da ake nuhi da shi shine daw'un nahar, ku tantance hasken yini, wato hasken sahiya, min zulmatil laili, daga duhun dare. To nan ma ce haddathana Abubakar, Abubakar shine Ibn Abi Shayba, qala ce haddathana Ibn Numair. Ibn Numair shine Abdullahi ibn Numair Abu Hisham al-Hamdani al-Kufi. Qala ya ce haddathana Mujalid, ya ce Mujalid ya ba su labari, Mujalid ibn Sa'id al-Hamadani, wanda Mujalid da'ifi ne. An Sha'bi, yana riwaya daga Sha'bi wanda ya gabata, Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا ملازم بن عمرو عن عبد الله بن نعمان عن قيس بن طلق قال حدثني أبي طلق بن علي رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا واشربوا. طلق ابن علي رضي الله عنه قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa kulu washrabu, ku ci ku sha, wala yaghurrannakum as-sati'u al-mus'ad, kada ya yaudare ku, wato kada ya ruɗe ku. As-sati' wannan hasken da ke bullowa, al-mus'ad mai haurowa wanda ake ɗago sheyo sama, wato alfijiri na farko kenan. Kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya'tarida lakum al-ahmar, ku ci ku sha sai in jan ya gitta muku, jan hasken ba horin ba, jan za ga alfijiri in ya hito zai cika gabas, za ka gan shi ja ne yake hitowa. Ko da yake in ba wanda ke a wuraren da kamar irin dazuka ko ƙarshen gari, so da yawa mutane ba su san alfijiri ba, musamman birane wanda ko ina huta ce haje-haje, da haka sai dai ka karanta a fiƙihu ka karanta alfijiri. To wannan hadisi din yana tabbatar da abin da hadisan da suka gabata a baya shi yake tabbatarwa na cewa alfijiri kashi biyu ne, akwai na farko akwai na biyu. Na farko bai haramta ci da sha da kusantar iyali, na biyu kuma da an yi shi to dole mutum ya riƙe bakin shi. Babi na 10, babu waqtil iftari, babin da yake magana game da lokacin buɗe baki, yaushe ne musulunci ya yadda a buɗe baki. Allah madaukakin sarki ya ce summa atimmu siyama ila layl, ku ci in kun ɗauki azumi ku cika azumin ku har zuwa dare. Me yake nufi da zuwa dare? Wato dare na shigowa, an zo gaya, an zo ƙarshe, makura ta ainihin azumi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع وعبدة عن هشام دقى هشام ابن عروة عن أبيه دقى بابنشي عن عاصم دقى عاصم ابن عمر ابن الخطاب عن أبيه دقى بابنشي عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال, cewa Umar ibn al-Khattab yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa idza aqbala al-laylu min hahuna, idan dare ya fuskanto ta wannan ɓangaren, wa adbara an-naharu min hahuna, yini kuma ya juya baya ta wannan ɓangare, faqad aftara as-sa'im, to mai azumi ya buɗe baki. Wato da kaga rana ta je ta hwaɗi, dare ya bullo, to mai azumi bakin shi ya buɗe. Ma'anar wannan, ka ci ko baka sha ba lokacin azumi ya ƙare. Abin da ya rage ɗin nan na riƙe baki da kake, to ba azumi ba ne, wani abu ne kake yi na daban. Amma azumi na shari'a ya ainihin ƙare. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا علي بن مسهر وعباد بن العوام عن الشيباني عن ابن أبي أوفى رضي الله عنه أنه قال, ابن أبي أوفى شير عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنه أنه قال yake cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم, النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance fi safarin, a cikin balaguro, wa huwa sa'im, yana mai azumi. Falamma ghabat ash-shamsu, lokacin da rana ta buya, wato rana ta faɗi, qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Bilalu, ya kai Bilal, inzil fajdah lana, ka sauka ka kwaba muna ko ka dama muna abinci ko kuma abin shan da za mu sha. Qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inna alayka naharun. Nan malam mai inna alaina naharun, malam mai tahqiqi ya sauka a ƙasa ya ce kaza fil asli, haka ya zo a asalin littafin. Ya kamata ya zamanto inna alaina naharan, saboda ismu inna ne mu'akhkhar. Amma in ka koma waɗansu riwayoyin da suke cikin Sahihul Bukhari da cikin Sahihu Muslim haka zaka gan shi, inna alaina naharan. An fahimta? Malamai suna da tattaunawa game da islahul lahan. Ina ga mun karanta shi a Ikhtisar Ulumul Hadith, cewa idan mutum ya rawaito hadisi, wanda ya baka hadisin ya ba da shi da kuskuren larabci misali, da haka malamai sukan ce ka gyara. Waɗansu daga cikin suna cewa ka gyara shi, saboda Annabi alaihi salatu wasalam baya kuskure a larabci. Haka sahabbai Larabawa ne wanda suke na asali, wanda ba sa kuskure a larabci, kenan zaka iya gyara. Waɗansu musu ce a baka kar ka gyara, amma ka bar shi yadda yake, amma ka yi tambihi, ka nuna cewa haka aka baka shi a riwaya saboda babi na amana, to sai ka yi tambihi. To wannan ne malam ya aiki da shi a nan, na ya nuna cewa asalin naharan ne, amma a ƙasa sai ya tambihi cewa kaza fil asli, haka yake a asali, dan kar kai tsammanin kuskuren da gare su yake. Qala Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inzil fajdah lana, ka sauka ka dama muna abincin mu, ko ka kwaba muna abincin mu. Qala, ya ce fa nazala, sai ya sauka, fajadaha, ya dama ko ya kwaba, tunda asalin jadaha shine ka hada abu biyu ka cakuɗa su. Ina ya ɗaukar damawa ko kwabawa ko ya mutsawa ma in busasshen abu. Da haka fashariba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sha. Kenan wannan ya nuna abun kwaba shi ne akai ko dama shi akai, saboda abun sha ne. Sun makala ya ce idza ra'aytumul layl, in dai kun ga dare, qad aqbala min hahuna, ya huskanto ta wannan bangara, faqad aftara as-sa'im, mai azumi ya buɗe baki. Qultu, sai nace wa anta ma'ahu? Wa ke magana? Ash-Shaybani shine ke tambayar Abdullahi ibn Abi Aufa, wa anta ma'ahu, kana tare da shi lokacin da wannan balaguron, wannan kissa ta faru a ciki? Kala, ya ce na'am, ya ce eh. A cikin isnadin Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Ali ibn Mushir, Ali ibn Mushir Abu al-Hasan al-Qurashi, wa Abbad ibn al-Awwam, Abbad ibn al-Awwam Abu Sahal al-Wasiti, an al-Shaybani, daga al-Shaybani. Al-Shaybani shine Abu Ishaq Sulaimanu ibn Abi Sulaiman Fairuz al-Kufi, wanda al-Shaybani ɗin nan an aihe shi kamar yadda Zahabi yake cewa wuli da fi ayyamis sahaba, an aihe shi ne a zamanin sahabbai, wato matasan sahabbai, kabni Umara wa Jabir. Yace wa lahiqa Abdullahi ibn Abi Aufa, ya haɗu da Abdullahi ibn Abi Aufa, wa sami'a minhu, kuma ya ji karatu daga gare shi. An fahimta? Isnadi na baya ba mu ce komai kan shi ba ko? قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع، وكيع أي وكيع بن الجراح أبو سفيان الكوفي. عبده ɗin nan ban gan shi ba sai yanzu, da haka ban ma duba shi ba. Ku tayi Abda ibn Sulaiman ne ad-Dabbi, zan duba muku shi daga baya. Babu ta'jilil iftar, babin da yake magana game da gaggauta buɗe baki. Kamin shiga wannan babi, kun ga babi na farko sai da malam ya shinhiɗa da yake nuna maka ga lokacin da lokacin azumi yake karewa, shine da rana ta faɗi. An gane? Kenan in rana ta faɗi kawai ka buɗe baki, ko baka ci ko baka shi babu, lokacin azumi ya ƙare. To kuma sai ka babi na 11 wanda yake nuna maka cewa da ranar ta faɗi ka gaggauta buɗe baki, wannan shine sunna. An fahimta? Kaga saɓanin addinin waɗansu daga cikin 'yan gungiya masu cewa su ba su yadda da hadisai ba, da saɓanin 'yan Shi'a wanda ba su ci ba su sha sai dare ya shigo, wanda hadisai sun tabbatar da cewa asali wannan sunna ce ta Farisawa. Mutanen Faris ba sa ci ba sa sha, Majusawa, in sun yi azumi hatta tashtabikan nujum, sai dare ya shigo, tauraru sun cakudu, a lokacin suke buɗe baki. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا الضحاك ابن مخلد قال حدثنا الأوزاعي عن قرة ابن عبد الرحمن عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، زل عليه الصلاة والسلام yana cewa قال الله عز وجل، Allah maɗaukaki yana cewa ahabbu ibadi ilayya, Mafi soyuwa daga cikin bayina zuwa gare ni, ajaluhum fitran, wanda suka yi gaggauta buɗe baki. Ajaluhum fitran, wanda suka yi gaggauta buɗe baki. Nan mala ya sa a lamba ta ƙasa ya ce akhrajahu Abu Isa, al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi, Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi ya rawaito cikin abwab as-siyam. Za ku galibi wannan mai tahqiqi bai cika damuwa da hadisin nan sahihi ne ko da'ifi ba, sai kan waɗansu ahadith wanda wani lokaci yakan yi magana. Wannan hadisi hadisi ne hasan, hadisi ne wanda yake hadisi ne hasan. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا محمد ابن بشر عن محمد ابن عمرو عن أبي هريرة رضي الله عنه، لا، عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطرة وإن اليهود والنصارى يؤخرون. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لا يزال الدين ظاهرا، wannan addini ba zai gushe ba, zahiran, yana a bayyana mai ƙarfi da cin nasara, ma ajjalan nasul fitra, matuƙar mutane yana gaggauta buɗe baki a cikin azumi. Wa innal Yahuda wan nasara, amma Yahudawa da nasara, yu'akhiruna, su suna jinkirta buɗe baki. Sai mutum ya kai minuwi a cikin nasara, ya ce minuwi, ya ce maka azumi yake har sai minuwi. Wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi. A Sheikh Al-Albani rahimahullah, Muhammad Nasiruddin, ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. قال حدثنا أبو بكر، أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو داود عمر بن سعد عن سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد. Wato wannan har yanzu dai ya kawo wannan isnadi ne domin ya ƙarfafa isnadin da ya gabata a baya. An fahimta? Domin ƙarfafa riwayar da ta gabata a can baya ɗin nan, riwayar dai Abu Hurairah ta wuce. Qala wa haddathana Ibn Kasib, Ibn Kasib Yaqub ibn Humayd kenan. Qala haddathana Ibn Abi Hazim, shi da Abdul Aziz Abu Tammam al-Madani, an abihi, daga baban shi Abu Hazim Salamatu ibn Dinar kenan, al-Madini al-Makhzumi, an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: la tazalu hadhihi al-umma, wannan al'umma ba za ta gushe ba, bi khairin, al'umman nan ba za ta gushe ba tana cikin alheri, ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, kamar yadda wannan yana cikin Sahihu Muslim. Kenan kaga wannan ya nuna cewa gaggauta buɗe baki sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a ciki akwai saba mai Yahudu da Nasara da Majusawa da yan bid'a a kai. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ke sa alherin al'umma ya ci gaba da wanzuwa. Kun san irin waɗannan sunnoni wani lokaci mutane ba su maida musu hankali. Sannan kuma za ga waɗansu in suna iltimasi, suna neman abubuwan da ke kawo kwanciyar hankali ko kuma tashin hankali ko samar da alheri ko zaman lahiya, ba su mayar da hankali ga irin waɗannan sunnoni. Yanzu ku ɗauki misali ɗaya, babin daidaita sahu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in dai ba a daidaita sahu, to sai Allah ya sa saɓani a cikin zukatan mutane da huskokinsu. Da za a zo ana taruka na haɗin kan al'ummar musulmai, sai ka tashi kai bayani ka ce jama'a a rinka daidaita sahu saboda zaman lahiya da haɗin kan musulmai, za a kalle ka, to shi wannan daga wace planet ya faɗo? Haka ne ko ba haka ba? Saboda mutane suna da nisa daga fahimtar rayuwa a bisa kan tsarin sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا وهب بن بقية قال حدثنا محمد بن عبد الملك عن أبان ابن بشر المعلم عن يحيى ابن أبي كثير اليمامي عن أبي سلمة، دقى أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف، دقى أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف، عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna minan nubuwati, yana daga cikin saƙonni na annabta da annabta ta zo da shi, ta'jilal iftari, gaggauta buɗe baki. Wato wannan yana daga cikin annabta, abinda annaba suka zo da shi kenan. Wanda wannan hadisi din al-Imam al-Albani rahimahullah ya inganta shi a cikin Irwaul Ghalil da kuma Silsilatul Ahadith. La, afwan, afwan, ba wannan hadisi bane, afwan. Hadisi mai zuwa akan shi ne na rubuta wannan bayani. Ala kulli hali, yana daga cikin karantarwa ta annabta kamar yadda wannan hadisi yake nunawa. Nan kasa mala ya ce akhrajahu Abdurrazzaq. Mala Abdurrazzaq ya rawaito cikin musannaf din shi a kitabu siyam, babu ta'khiri as-sahur, babu ma yustahabbu al-iftaru alayhi, babin da yake magana game da mustahabbancin abinda ake son ka buɗe baki da shi. In ka zo buɗe bakin, me ya kamata ka ci ko me ya kamata ka buɗe baki? قال حدثنا إبراهيم ابن حجاج السامي قال حدثنا أبو ثابت أحمد أبو ثابت عبد الواحد ابن ثابت الباهلي قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب أن يفطر على ثلاث تمرات أو شيء لم تمسه النار. Wannan hadisi da'ifi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ya yi mai takhriji a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, saboda a cikin isnadin akwai Thabit ibn Abdul Wahid al-Bahili. Al-Zahabi cikin Mizanul I'tidal fi Naqd rijal yake cewa Bukhari ya ce munkarul hadisi, mutum ne wanda ba a karɓar hadisin shi, hadisin shi munkar ne. Tayyib. Amma hadisin da ya inganta shi da abin da ya zo cikin Sunan Abi Dawuda da Sunan na al-Imam at-Tirmidhi. Sheikh al-Albani ya inganta shi cikin Irwaul Ghalil da Silsilatul Ahadith as-Sahiha, cewa Annabi alaihi salatu wasalam in ya zo buɗe baki, yana buɗe baki da ɗanyun kaya, ar-rutab, abin da suke ɗanyun kaya. In bai da ɗanyun kaya, sai ya yi da dabino. In bai samu dabino ba, sai ya sha ruwa. An fahimta? To kun ga a irin wannan babi yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su ta sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, buɗe baki da ɗanyun kaya. In babu wannan, ka yi da dabino. In babu wannan, ka yi da ruwa. An fahimta? Kuma akwai abubuwan da za ku ji wani lokaci likitoci na bayani kan illolinsu, don kun san mutanen mu, in mutum ya buɗe baki wani lokaci handama. To mutum ne ya aje kwano 15 ko 5 ko 7 a gaban shi. Kun san da akwai wanda a tarawihi sai ga mutum yana amai, musamman in ka bi irin ladanin nan da ake kira da sunayen nan special dai, ko kuma sunayen kamfanonin ne ba na son gai. Wani ana kiran shi Rimbo ko STM ko sauransu, wai saboda tsananin gaugawa. Ba na taɓa ba ku kissar wani liman ba wanda yake tarawihi da alam na shara, alam nashrah laka sadrak, Allahu akbar, wa wada'na anka wizrak, Allahu akbar, raka'a ta biyu. Alam nashrah aya nawa ne? Ha, aya 8, raka'o'i 8 kenan. Sai ya shafa'i da witri ya sallame. To akwai wanda kuma za ga da ya zo da babbar riga, to cire ta yake ya rataye. To ka san da to kaga wannan in ka cika tumbi abu ya ma yawa, duka da tason nan cikin gauga, sai ka shi abinci na dawo maka. Allahu ta'ala al-musta'an. قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا يحيى بن آدم عن يزيد ابن عبد العزيز عن رقبة عن بريد ابن أبي مريم عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن إذن يبود باكي، بدأ بالتمر، yakan fara da dabino. Taban wannan in bai samu ɗanyun kaya ba kenan, sai ya zamanto ya fara da dabino. قال حدثنا أبو بكر هو ابن أبي شيبة قال حدثنا ابن فضيل. Waye Ibn Fudayl?
Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan. Ana Asim, daga Asim, Asim ibn Sulaiman al-Ahwal Abu Abdurrahman. An Ibn Sirin, daga Ibn Sirina, Muhammad ibn Sirin. An Rabab, daga Ar-Rababu bintu Sulayy, da wazani na tasghiri, bintu Sulayy, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar yake faɗa a cikin Taqrib at-Tahdhib. Ad-Dabbiyya al-Basriyya maqbula, darajar ta maqbula ce. Me ma'anar maqbul? Ha? Me ma'anar maqbul? Ha? Ba ku ce komai ba. Me ma'anar fassarar kalmar maqbul? Ana karɓa. To a gurin malaman hadisi ba haka take ba. Ko mu ce a istilahin Ibn Hajar a cikin Taqrib, in ya ce maqbul shine wanda in ya samu mutaba'a yuqbalu hadithu, in bai samu mutaba'a kuma hadisin shi da'ifi. Kun fahimta? Shi yasa muke bayani kullum, kowane ilimi yana da mahimmanci ka koye shi gurin masu su, gurin masu shi, saboda kar ka zo kai ta kwaɓi. Yanzu kawai ka zo kana takriri ka ce ai maqbul, wannan karɓaɓɓen hadisi, mutum da ana karɓar hadisin shi mutlaqan, ka ce hadisu sahih, kaga sai ai maka dariya ko. Ana ammiha, ta karɓo daga amminta wanda shine Salman ibn Amir. Ana ammiha Salman ibn Amir radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza aftara ahadukum, idan ɗayan ku ya buɗe baki, falyuftir ala tamrin, ya buɗe baki kan dabino. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع، وكيع ابن الجراح الرؤاسي الكوفي، عن سفيان، دقا سفيان، وكيع عن سفيان، سفيان الثوري كينا يوا، عن حفصة، لا، عن عاصم، دقا عاصم شيء عاصم ابن سليمان da ya gabata الأحول، عن حفصة، دقا حفصة بنت سيرين، ‘yar uwar Muhammad ibn Sirin kenan. An Rabab, daga Arrabab, Arrabab wadda ta gabata a baya, Ummin Ra'ih, an ammiha, daga wan babanta ko dan uwan babanta Salman, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama mithlahu, ko don ku ce irin hadisin da ya gabata. Bab idza hadara al-iftar was-salatu yubda'u bil asha. Babin da yake bayani cewa idan abun buɗe baki ya zo, idan buɗe baki ya zo, ha, wato abun lokacin buɗe baki yayi, ga abincin buɗe baki an kawo, was-salatu kuma ga lokacin sallah, to yubda'u bil asha'i, ana wara da abinci ne ta kwana. Me yake nufi da wannan? Asali idan aka kira sallah, lokacin buɗe baki yayi, zaka buɗe baki ka je kai sallah. Nan ba ana nuhin irin abun da waɗansu daga cikin mutanen mu ke yi ba fa. Kaga kullum da azumi mutum bai samun magariba a jami'i. Kawai da an kira sallah sai ya zaman harɗe, ya shawo wannan kwano, ya jawo wancan kwano, sai ya rasa sallah. Ya ce ai abinci yana gaban sallah. Ba da irin wannan salo ake nufi ba. A fahimta? Ya zamanto ma al'ada ce da ɗabi'a. Wani ma da ya ci kawai bai ya tashi, sai ya ce gaskiya bai iya zuwa masallaci, kawai sai ya bashi. Haka zai yi sallah daga nan inda ya buɗe baki. To kaga wannan ba a zance ai zuwa ma tarawih. Eh, ba a zancen zuwa tarawih. Shi buɗe baki in kana so ma ka samu sa'ar shi ka ƙwaro mai, ba lokacin da ka fara shan ruwan ba, saboda lokacin hanjin ba su saku ba, komai a ɗaɗɗaure yake. Ka ɗan kwarara abin da za ka ɗan kwarara wanda ka buɗe baki, har a ɗan jima hanji sun buɗe, komai ya rarratsu a jiki. A lokacin duk abin da ya biyo baya fa bihi wa ni'ma. Eh, amma ka zo kai ta zuba ruwa haka, wani lokacin ma wani ya ce maka cikin ya cika, amma har yanzu yana jin kishirwa, makoshin bai bushe ba. قال حدثنا يعقوب ابن حميد قال حدثنا ابن وهب عبد الله قال حدثنا عمرو بن الحارث أبو أمية المصري عن الزهري، daga الزهري محمد بن مسلم ابن شهاب الزهري، عن أنس رضي الله عنه، أنس بن مالك خادم النبي صلى الله عليه وسلم، أنه قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وضع العشاء، in an aje abinci, wa hadarati salatu, kuma sallah ta halartu, to fabda'u bihi, ku fara da abinci din.
Qabla an tusallu salatal maghribi, kamin ku yi sallan magariba. Wala ta'jilu ko wala ta'jalu, kada ku yi gaugawa, an asha'ikum, daga cin abincin ku. Wato kar ku yi gaugawa ka ƙyale, saboda me? Idan mutum baka ci komai ba misali, sai ka zo kana sallah, to hankalinka zai ragu tsakanin sallah da cin abincinka. An fahimta? Kamar yanzu misali irin lokutan da ba lokacin azumi ba, wannan wani lokaci yakan hwaɗo haka, ka zo za ka fara cin abinci sai aka fara sallah, to sai ka tsaya ka ci abinci, shikenan ka ida sai ka je ka yi sallah. Amma ga azumi kaga zai ishe ka kaɗan ci abin da za ka ci ka je ka yi sallah, amma ka ce buɗe bakin za ka yi gaba ɗaya, to wannan tabbas kullum za ka rasa magariba. Wannan kuma wannan ba ita ce abin da sunna ɗin take nuhi ba. To shi yasa duk abin da zai shagaltar da kai daga yin sallah, zai kore ma khushu'i, sai shari'a ta ce to ka tsaya ka yi shi sannan ka je ka yi sallah. Misali cikin ka yake mirɗawa, ko kana jin ban haya, ko kana jin bawali, kar ka ce a zaka mammatse kanka ka zo ka yi sallah. Baka sani sai ka zo ka mammatsin sani mai ɗauko bakara yana so ya yi muraja'a da ku, to kaga ya ka iya wannan halin. Kenan ka je ka yi buƙatar ka, in ka ida ko da za ka rasa jami'i ne. Daman a ɗabi'a ta mumini na ƙwarai, musulmin ƙwarai, bai gangancin ya jinkirta sallah har a wayi gari da buƙatar shi da sallah suna cunkoso. Ɗabi'ar mumini shine in ya san yana da buƙata zai je ya kimtsa ya shirya kamin lokacin sallah. An fahimta? To amma wata rana tana iya kamawa lokaci ya matse ma, ko ta shagalta ta same ka, ko kuma daidai lokacin yayi ya zamanto buƙatar ita kuma ta taso, to a lokacin sai ka je kai buƙatar ka, sai ka zo kai sallah daga baya. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة دقى زائدة، حسين بن علي الجعفي، عن زائدة دقى زائدة، زائدة ابن قدامة أبو الصلت الكوفي، عن حميد دقى حميد ابن أبي حميد الطويل، عن حميد دقى حميد ابن أبي حميد الطويل، عن أنس دقى أنس رضي الله عنه أنه قال أن النبي عليه الصلاة والسلام كان لا يصلي حتى يفطر. النبي عليه الصلاة والسلام baya yin sallah sai ya buɗe baki, walau ala sharbatin min ma'in, ko da ko da shan ruwa ne. An fahimta? Kenan kada ka je kai sallah sai ka buɗe baki. Wannan shi ne asali, kuma shi da abin da ya dace da sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda yanayin lokaci mu kwana a nan. A gobe insha Allah ta'ala sai mu dora babu man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.